Tun a watan Oktobar shekarar da ta gabata ne Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa kwamiti na musamman a ƙarƙashin jagorancin alƙalin alƙalan manyan kotunan babban birnin tarayya, wato Chief Justice Ishaq Usman Bello, don ganin an magance cunkoson gidajen yarin ƙasar nan da kuma samar musu da ingantaccen muhalli. Wannan kwamiti na tare da mambobi daban-daban daga hukumar gidan yari ta ƙasa da ma'aikatar shari'a da rundunar 'yan sanda da ta samar da 'yancin ɗan adam, inda aka ɗaura kwamitin alhakin shawo kan wannan matsala. Gidan yari guri ne da ake tsare mai laifi domin gyaran halinsa ko hukunta shi kan wani laifi da ya saba wa shari'a ta dokokin ƙasa ko jiha, domin hana mishi walwalarsa. Haka kuma ana tsare manyan masu aikata laifi daga cikin al'umma. La'alla akan sa ran hakan kan gyara musu tunaninsu su zama daga masu bin doka da oda. Kurkuku ko gidan maza ko kuma gidan yari, kamar yadda wasu ke faɗa, wani wuri ne da ko maƙiyin mutum ba zai yi mishi fatan zuwa ba. Wuri ne wanda ya tara kusan kowane jinsi, yare da kuma ƙabila. A gidan kaso ne zaka ga manya, zaka ga yara, zaka ga talaka, kuma zaka iya ganin mai kuɗi, kai har ma 'yan siyasa da sauransu. Tarihi ya nuna cewa mafiya yawan manyan ƙasar nan sun taɓa zama a kurkuku a wani lokaci a rayuwarsu. A jihar Jigawa ma shugaban wannan kwamiti ya kai ziyara tare da 'yan tawagarsa, inda babban mai shari'a Justice Ayu Bello ya fara da ziyarar fadar mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Nuhu Muhammadu Sanusi, wanda ya samu wakilcin Turakin Dutse, hakimin garin na Dutse, wato Alhaji Jamilu Basiru Sunusi, inda ya nuna farin cikinsa dangane da wannan ziyara da kuma wannan babban kwamiti na musamman da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa, a inda ya koka dangane da matsalar gidan kurkuku musamman na garin na ya buƙaci shugaban kwamiti da ya ba da shawara dangane da gidan kasan da ke Dutse domin ƙanƙantarsa, inda ya ce yana matsayin wurin hukuncin fada ne, amma bayan an samar da jihar ta Jigawa yana nan a haka, wanda an yi shi ne don ajiye 'yan kaso mutum 50 kawai, amma a halin yanzu yana da mutum 161.
Kuma na miƙa uzuri na mai martaba Sarkin Dutse a gare ka, wanda Allah ya sani mun sanar da shi saboda mu samu saƙon zuwan ku da wuri ba, sai ɗazu da rana aka gaya mana kuna zuwa. Shi kuma yana kan hanya ya tafi Sokoto akan wani issue wanda yake shi ma national assignment ne. Muka sanar da shi, ya ce mu yi muku maraba kuma mu miƙa uzurinku a gare shi, kuma mu sanar da ku yana tare da ku a zuciyarsa, kuma ya muku addu'a ta fatan alheri akan wannan nauyi da aka ɗora muku. Yana fata Allah ya ba ku gudunmawa irin tasa a cikin wannan al'amari. Abu na biyu da mai martaba sarki ya ce mu gaya muku idan kun zo cewa a kowane lokaci shi a shirye yake wajen ba da haɗin kai da goyon baya tare da shawarwari da addu'o'i wajen samun nasara na irin wannan aiki, wanda dama a kwanan baya da minista ya zo na Interior, a ƙasa da wata ɗaya, wannan irin maganar da ka faɗa ta damuwa da halayen da kurkuku suke ciki a wannan ƙasa, mai martaba ya koka da irin damuwa da al'umma suke ciki, kuma ya ce a gode muku a kuma gode wa gwamnatin tarayya, musamman fito da managartan tsare-tsare da ake da su wajen horar da su waɗanda suke aikata laifi na cikin prisons, wajen ba su wani special training wanda ko da bayan Allah ya sa sun fita za su samu abin da za su riƙe kansu. Kuma ya ce in sanar da ku a kwanan nan da ya karanta wani abu a cikin one of the national dailies cewa ɗalibai ɗin su waɗanda suke zaman waƙafi a cikin kurkuku, irin damar da aka ba su, sun samu tallafi na musamman wanda gwamnati ta bayar, waɗanda suke karatu na distance learning ɗin nan su da National Open University, wanda kun ba su dama irin wannan, wanda fatan wata waɗanda aka yafe irin waɗannan laifuffuka da za ku yafe wasu su idan sun fita, za su zama sun fita da wani ilimi wanda zai taimake su bayan sana'o'i, kuma zai magance wasu abubuwa na damuwa da ake magana a kai. Magana ta uku da mai martaba sarki ya ce a sanar da ku akan wannan ziyara da kuka zo, kullum yana kuka ya taɓa kuma akan yanayi da kurkukun ta nan Dutse take ciki. A la'akari da Dutse ba headquarter ce ta ƙaramar hukuma ba, gari ne wanda yake headquarter ce ta jihar Jigawa.
Amma muna da kotuna da yawa na shari'a da magistrate courts da high courts da muke da su a nan, kuma kullum ana kawo masu laifi. So prison ɗinmu ta nan garin, musamman wadda take fada, wadda yake ta tun gini ne irin na da, wadda yake capacity ɗinta bai fi na mutum 50 ba, tana da akalla kusa da mutum 200, wanda halin da mutanen suke ciki idan a gani abun a tausaya ne ƙwarai da gaske. Yana fata wannan aikin da za a yi, wanda Allah ya ba ku iko kawo wannan ziyara, zai ba da damar ga halin da take ciki bayan an san an yafe waɗanda za a yafe wa laifi a cikin jihar Jigawa, kuma a daɗa matsawa wajen ganin an samar da prison ɗin da ta dace da yanayin capital na Dutse na jihar Jigawa, yadda za a samu guraren da za a dinga horar da su waɗannan masu aikata laifi, samu su ɗan yi abubuwa na motsa jiki da kuma gabatar da irin nau'i na ibadu na waɗanda aka sa a cikin gurin. Magana ta kusa da ƙarshe da nake so na faɗa saboda yanayi na lokaci, a hakika abin da aka faɗa, Justice, abu ne abun dubawa ƙwarai da gaske na samar da reformatory institutions. Alhamdulillah, a nan jihar Jigawa muna da guda ɗaya a ƙaramar hukumar Kafin Hausa, kuma saƙon da ka faɗa, Allah da za mu gaya mai martaba sarki wajen ganin an daɗa tuntuɓar gwamnati wajen inganta wannan guri da ake da shi da samar da wasu daga cikin cibiyoyi waɗanda za su ba da dama. A ƙarshe, saboda rage wasu alƙalai ayyuka da kuma ƙoƙarin rage congestion na prisons da muke da su a cikin wannan jiha, wannan fada ta mai martaba Sarkin Dutse, mun shiga program tare da DFID akan Justice for All program, kuma dukkanin wasu cases da suke purely civil cases ne, ba criminal ba, muna ƙoƙari ana warware waɗannan cases ɗin don a rage matsaloli na prisons da yadda za a kai masu laifi.
A jawabinsa, shugaban tawagar kuma shugaban wannan kwamiti na rage cunkoson gidan yari da kyautata walwalarsu, babban mai shari'a Justice Ayu Bello, ya mai da jawabinsa inda ya ce zai yi mai yi a cikin rahotonsa na ganin ya sauke nauyin da aka ɗaura.
Da kuma abokan tafiya na 'yan kwamiti da shugaban ƙasa ya kafa don rage cunkoso a kurkukun ƙasar nan, kowane shiya jihohin Najeriya, da kuma ba da shawarwari yadda za a inganta mazaunin wadda ake tsare da su a wurare daban-daban na sashen Najeriya ne. Allah Ubangiji ya kawo mu a wannan rana da mu gabatar da aikin da aka ɗora a wuya. To, a kullum muna alfahari da iyayenmu, kuma wajibi ne mu zo mu nuna girma, girmamawa, da kuma nuna ladabi ga uban ƙasa. Wannan shi ne kuma farkon da ya kamata mu zo mu isar da kanmu don ya sa mana albarka, kuma ya sa ma ita ainihin wannan tafiya ɗin albarka, saboda mu samu nasara a cikin ayyukan da za mu gabatar a wannan jiha. To, babu shakka mun yi farin ciki da irin tarban da aka yi mana, kuma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba ta kasa nuna ainihin wato kwance mini kai da aka yi irin wannan tsarin wannan palace na mai girma sarki. A gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ga wanda ya san irin wannan tsari, babu shakka yadda ya je zai bayani mai gamsarwa irin yadda na ga tsare-tsaren wannan palace. Na fata za a isar wa mai martaba irin gamsuwarmu da karɓan da aka yi mana da kuma tsare-tsare irin na palace. Idan bayan na koma Abuja na jingine a dalilin da ya kawo ni nan, idan na aiko da saƙo cewa zan sake dawowa saboda na kwaɗaitu da sake ganin fadan mai martaba, kada a yi mamaki. Gaskiya wannan abin sha'awa ne.
Yadda muka ce, kurkukun Najeriya akwai cunkoso ƙwarai da gaske, akwai kuma matsatsi wanda cunkoson ya haifar. Akwai rashin kayan aiki iri-iri wadda su wanda suke ciki ɗin za a yi musu kyakkyawan koyarwa da sana'o'i daban-daban wanda in sun fita za su samu abin yi. Ma'ana, idan zaman kashe wando ne ya haifar da kasancewarsu a cikin munanan halaye, to su samu koyi na sana'o'i iri-iri wanda yake in sun fita su samu tallafi wanda zai kawar da zukatansu zuwa ga aikata munanan laifuka. Abin takaici shine duk inda muka je mukan fahimci cewa galibin wanda ake tuhumansu kuma suna tsare a gidan kurkuku, in aka gabatar da mutum 100, za ka da ƙyar za a samu mutane 10 a cikinsu wanda suka kai shekara 30. Daga shekara 25 ne zuwa ƙasa. To, kowace ƙasa tana bugun ƙirji da cewa yara manyan gobe. To, idan yara manyan gobe ɗin nan wanda yake su ne irin da ake neman a shuka su, su fito har a kai ga cimma burin girban abin da aka shuka, wato su kasance shugabannin ƙasan. To, ya zama abin babban takaici cewa suna samun naƙasu tun a lokacin da ba su riga ma sun yi ƙwari ba. Kuma me ke haifar da wannan mummunan lamari? Da wuya ka samu kashi 2 a cikinsu wanda yake ba shaye-shaye ne ya haifar da wannan mummunan ɗabi'a ba. Domin duk wanda shaye-shaye ne ya kama shi, zai ɗauki rigarsa ko da jiki ne ya je sayar. In ya rasa nasa wanda zai je sayar, zai ɗauki kayan kowane ne ya sayar don ya biya buƙata wannan kishi na kayan shaye-shaye wanda ya riga ya nutsu a cikinsa. Wannan masifa ce wanda yake dole sai an yaƙi da ita ita kanta. Mun samu a gamsuwa da abin da muka gani a Katsina, sun yi ƙoƙarin kafa reformatory institution da ke yawancin yaran da ke ko an kama su ko ba ma laifi, akan tura su nan saboda a yi maganin abin da ya riga ya cutar da ƙwaƙwalwarsu da gangan jikinsu, a magance ta ita kanta. Kuma yawancinsu wanda ke makaranta ne, ilimin baya cutuwa. Akwai yawancinsu wanda suka je ma har university a wannan reformatory institution. Muna fata Allah ya taimaki sarki zai ba da gudunmuwa na nuna ma gwamnati.
Mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Badaru Abubakar, a yayin da yake maraba da zuwan wannan kwamiti garin na Dutse, ya koka dangane da kankantar gidan kasa na garin Dutse, kasancewar ta birnin babban jiha, inda ya bayyana cewa duk da sauran ƙananan hukumomin ta jihar Jigawan kamar ƙaramar hukumar Hadeja, Kazaure, Gumel, Birnin Kudu suna da nasu gidan yarin, kuma jihar Jigawa jiha ce ta zaman lafiya da ƙarancin aikata laifuka. Ya kuma sanarwa da shugaban wannan kwamiti na cewa shi ɗin ya sayi fili an kuma zana yadda za a yi sabon gidan yari na zamani a babban birnin na Dutse.
I was which personally I undertake to settle. And I think we have done about 60 or 70? 82. 82 already. The remaining money will be paid tomorrow for the release of the remaining about 60 for the
Babban mai shari'a Justice Ishaq U. Bello ya nuna farin cikinsa dangane da wannan ƙoƙari da gwamna Badaru Abubakar na jihar Jigawa ya. Wannan kwamiti tare da 'yan tawagarsa sun ziyarci gidan kasan Dutse da ke unguwar Garu a jihar ta Jigawa.
Inda daga bisani ya zama na musamman tare da shugaban gidan yarin ta Jigawa, wato Controller Awal Umar Diso, wanda alhakin kula da fursunonin jihar Jigawa da ma'aikatansu suke ƙarƙashin kulawarsa, a inda ya buƙaci da a kawo masa sauran 'yan fursunonin da gwamnan ta jihar Jigawa ya biya musu tare a sauran ƙananan hukumomin jihar ta Jigawa. Shi ma kuma nasa kwamitin ya biya ma wasunsu bisa la'akari da laifukansu, larurarsu da kuma daɗewarsu a gidan kasa. A yayin zaman, babban mai shari'a Justice Ayu Bello na tare ne da 'yan kwamitin sa da shi controller na jihar ta Jigawa Alhaji Awwalu Umar Diso da kwamishinan shari'a ta jihar da mai gabatar da kara da kuma wasu daga cikin alkalai masu gabatar da shari'a a jihar. A ƙarshe, wakilin babban kwantrolan gidan yari na ƙasa Garba Abubakar Talba ya bayyana irin ƙoƙarinsu na ganin an kawo ƙarshen wannan matsala ta cunkoson gidajen yari da inganta walwalarsu.
Wannan abu ne wanda yake da nauyi a yanzu nan. Kamar yadda kika sani, gidajen yari da ke gare mu a ƙasar nan wasu sun shekara 100, wasu sun shekara 80. An gina waɗannan gidajen yari ga lokacin ba a tunanin irin waɗannan halaye da ake samu na banza, yara na laifuffuka wanda za a kawo su gidajen yari. Amma ga bisa ga abubuwan da ke faruwa yanzu na ana samun rate of crime suna faruwa kusan koyaushe, da kuma yawan mutanen da ke akwai, waɗanda suke yaran da ke akwai yanzu kusan da in drugs, sha'anin shaye-shaye da kuma sace-sace. So abin da ke faruwa yanzu shine Controller General na Nigerian Prison Service, na gidajen yari na ƙasa baki ɗaya, bayan ya karɓi ragaman mulki na wannan hukuma, ya zagaya wasu gidajen yari kuma ya ga irin abubuwan da ke akwai game da cinkoson da yake faruwa a gidajen yari. So ya rubuta ma minista na Interior, na gida da cikin gida kenan, wanda yake aka presented din paper, council memo, a gaban Federal Executive Council. Shine shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ga ya dace a yi setting din committee under the chairmanship of Justice Ishaka Bello. Muke zagaya gidajen yari don mu ga me yake faruwa, me matsalolin gidajen yari. Kamar yadda ki sani, shekaru da yawa gidajen yari sun samu matsaloli na rashin kula da waɗanda gwamnatocin da suka wuce ba su yi wani abu da ya kamata ba. Amma nan gwamnati da kuma leadership na Nigerian Prison Service suka yi deciding cewa ya kamata a yi wani abu game da abin da ke faruwa.